Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ɗan Minista, wallafar shahararriyar marubuciyar Husba Ahfana, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce Amina ita ma bakinta ya ƙi rufuwa, Hajiya Fatima ita ma haka, Shatuwa ta ga gasa kamar za su maida ta ciki. Kiran 'yan uwa da abokanan arziki Nabil ya hau yi yana faɗa musu haihuwar. Minista da Iya sun fi kowa murnar haihuwar. Minista gidan shi yasa aka dawo da mai jego da aka sallame ta. Iya gaba ɗaya ta dawo gidan minista da zama, tana rainon 'yan uku. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Shatuwa ta ƙi yi wa Nabil magana, duk maganar duniya da zai mata ba za ta amsa mai ba. Nabil ya shiga damuwa sosai, tun Hajiya Fatima bata gane me ke faruwa ba, har ta gane, share su ta yi saboda mutane, sai bayan suna za ta yi musu magana. An yi taron suna na gani na faɗa, Nabil da minista sun yi ɓarin kuɗi, a sunan 'yan uku ba a magana. Yara sun ci sunan Hajiya Fatima da Amina da Iya. Ana kiran mai sunan Amina Ihsan, mai sunan Hajiya Fatima Ikram, mai sunan Iya Iman. A kayan barka, Nabil har da lefe ya haɗo wa Shatuwa akwati 12, ya ce daman ya yi alkawari sai ranar da ta haihu, in zai haɗo kayan barka zai haɗo da lefen Shatuwa, amaryar jego. A taron suna har da 'yan uwan Nabil mata na ƙasar waje duk sun zo, su ma sun yi rawar gani. Amina yayar mai jego da angon jego ba a magana, don ta yi bajinta, ta kashe kuɗi sosai wajen haɗa kayan barka. Hajiya Fatima ma ba a magana, babba a kayan barka har da shanu ya haɗo da su. An yi shagalin suna lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Iya ce ta ce ba za ta koma ba sai Shatuwa ta yi 40. Nabil ne ya sa Shatuwa a gaba yana ta roƙonta, yana ta ba ta haƙuri, yana rantse mata shi Fina ba budurwarsa ba ce, amma Shatuwa ta ƙi yarda ko sauraron shi ta ƙi yi. Hajiya Fatima ce ta shigo, ta ce daman ni ma magana nake so na yi da ku. Wai me yake faruwa tsakaninku? Kuka Shatuwa ta fara, ta ƙi magana. Nabil ne ya gaya wa Hajiya Fatima abin da ya sani. Shatuwa ta ce wallahi ba haka ba ne momi. Ba su labarin yadda suka yi da Fina a waya ranar da za ta haihu ta yi. Ran Nabil ya ɓaci sosai, yaran shi ya kira ya ce su nemo masa Fina duk inda take. Suka ce ai daman tun ranar da abin ya faru suna tsare da ita. Zuwa suka yi suka taho da ita har gaban Hajiya Fatima da Shatuwa da Nabil. Nabil da ido ya kalli ɗaya daga cikin yaransa, ya ciro bindiga, ya saita kan Fina, ya saita kan Fina da shi. Rai Nabil ya haɗe, ya koma ainihin yadda yake a da. Ya ce ki yi wa matata da mahaifiyata bayanin abin da ya faru ranar da kika zo ofis ɗina, in ba haka ba na sa a harbe ki wallahi. Nan Fina jiki na ɓari, ta gaya musu gaskiya, ta ce don Allah Shatuwa da Nabil su yi haƙuri, ita yanzu ta daina son shi, ta ma tuba gaba ɗaya, gida za ta koma gaban iyayenta, ta yi aure, kar su yi mata komai su bar ta. Ta san yanzu Nabil ya fi ƙarfinta, ko da bare yanzu, son zuciya ne ya ja mata hakan. Hajiya Fatima ce ta ce da yaran Nabil ku barta ta tafi tunda ta gane gaskiya kuma ta faɗi gaskiyar abin da yake faruwa. Allah ya daɗa shirya ta. Haka Fina ta fita jiki babu ƙwari, tana da ta sani ta koma garinsu. Hajiya Fatima fita ta yi ta bar Nabil da Shatuwa. Kunya ce ta kama Shatuwa, ta taho ta faɗa jikin Nabil, suka rungume juna, suna dariya. Ya ce kin wahalar da ni, ko murna da godiya baki bar ni na nuna miki ba, na haifo min 'yan uku da kika yi. Yanzu tun da kin wuce sai maganar komawa gida ko, tunda kin gama wanka. Iya ma gobe ta ce za ta koma. Bayan shekara 10, Shatuwa ta gama karatu, inda ta karanci fannin lafiya. Ta zama cikakkiyar dakta, ta fara aiki a asibitin Nabil. Tare suke zuwa aiki, su dawo tare. Lokacin yaran Shatuwa shida, bayan haihuwar 'yan uku, ta haifi maza biyu, mata biyu. Girma ya kama Nabil da Shatuwa, inda su Iya ba a magana. An tsufa sosai da ita da Baffa. Rayuwa Nabil da Shatuwa suke da iyalansu cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Alhamdulillah.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.